To, assalamu alaikum wa rahmatullah, muna maka barka da shigowa wannan gidan TV namu mai albarka, wato Afra Online TV. Gidan TV da ke yada shirarruwan ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Kuma yau Allah cikin ikon sa gashi muna karɓar bakuncin, za mu so sanin sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kabiru Muhammad mai turare Shinkafi.
Na Malam Kabiru Muhammad, za mu so sanin dalilin ko mu ce makasudin zuwanka wannan gidan talabijin na Afra Online TV.
To, dalilin zakuwata shine akan wata ƙungiya da muka hasasa, Zamfara North in Support of His Excellency Ambassador Abubakar Hussein Moriki, ita ce Zamfara North Door to Door Campaign Mobilization 2027 for Senate.
Na'am.
Shi an musababin zakuwata a yi hira da ni matsayin jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya, in faɗi manufofinmu da aƙidanmu da aƙidan mai gidanmu da manufofin shi da alhairansa da mutuntawarsa da darajawarsa.
Na'am, ma'ana kenan idan na fahimce ka, ƙungiyar ta fafutukar neman a tsayar da ɗan takarar sanata kenan, Honorable Ambassador Hussaini Moriki.
Kwarai da gaske, wanda ya shafi Zamfara ta Arewa, ƙananan hukumomi guda huɗu. Ƙananan hukumomi na su ne Shinkafi Local Government, Kaura Namoda Local Government, Zurmi Local Government and Birnin Magaji Local Government.
Na'am, Malama mai turare Shinkafi, za mu so sanin shin menene ya ba ku sha'awa? Mun san da cewa akwai ɗimbin 'yan siyasa a ƙarƙashin jam'iyyoyi daban-daban da ke neman wannan kujera ta sanatan wannan yanki ta Zamfara ta Arewa. Sai kuka zaɓi shi Ambassador Hussaini Moriki. Shin za mu so sanin menene sirrin?
To, abin da asi wannan sirrin shine ka san kowane tsuntsu an ce gidansu ya ka kuka. Na farko, duk 'yan takarkarun ga da ka gani ni garan da mahiyancin mutanen da mun ka hasasa wannan ƙungiya, gaskiya ba mu ga ɗan takarar sanatan Zamfara ta Arewa wanda ya kai quality ne yanzu a fitowa wannan takara da yayya ba. Sannan na biyu, mutum ne mai aƙida, mai alƙibla, mai mutunta mutane, mai daraja mutane yadda baka yi zato ba. Ba ma a gare ni ba, nan gaba zan fara ɗauko ma mahi yawancin mutanen Zamfara ta Arewa, akwai dattijai, akwai samari waɗanda za mu sa a yi fira da sunan, su faɗi aƙida te, su faɗi manufofi ne, su faɗi mutunta te, su faɗi daraja te zuwa ga ɗan adam. Ka ji dalilin da ya sa.
Na'am. To, kawo yanzu a wani ayyuka ne ita wannan ƙungiya take yi domin ganin cewa ta riƙa ma shi ambasada, ganin cewa an tsayar da shi takarar wannan kujera?
To, ita wannan ƙungiya Zamfara North in Support of His Excellency Alhaji Abubakar Hussaini Moriki Door to Door Campaign Mobilization 2027 for Senate, wannan ƙungiya mun hassasa ta ƙarƙashin ƙananan hukumomi guda huɗu na gaya ma. Za ta fara shiga lungu da saƙo na ƙananan waɗanga hukumomi guda huɗu, wanda aƙalla kowace ƙaramar hukuma yanzu mun fara zuwa ƙalo mutum 10 waɗanda muka san suna iyawa, suna da alƙibla, suna da amana, ba 'yan tsalla-tsalla ba, nan su haɗa nan su haɗa nan, wanda muka san aƙidar su, duk inda muka karkata da izinin Allah da Allah da ƙudurin Allah za mu yi nasara. Abinda ma ɗan ja mana birki da ci gaba da yaɗa manufofin wannan ƙungiya, Allah ya jarabce mu da itila'in rasuwa ɗaya daga cikin membobin wannan ƙungiya tamu, Alhaji Yusuf Wadatau. Sannan muna masa fatan Allah shi shi da rahama, kuma na mu Excellency Ambassador Abubakar Hussein Moriki ta'aziyar rasuwar wannan babban yaro nashi da iyalansa. Allah ka ba mu haƙuri, shi ba mu haƙurin jure wannan rashi da muka yi. Kuma muna da manufofin da idan Allah ya sa muka shiga sabon shekara muka ƙara wannan juyayi, to za ka fara ganin shirin da mun kai na yaƙin neman zaɓen His Excellency Ambassador Alhaji Abubakar Hussein Moriki, ɗan masanin Zamfara, former Secretary of State Government, former member Zamfara State House of Representatives, former Special Advisor, former Commissioner.
Na'am. To, kawo yanzu ko akwai wani aiki da ƙungiyar ta samu gaba?
Kwarai da gaske, ayyuka ma da dama. Na farko, akwai jagoran wannan ƙungiya, shine Injiniya Muktar Muhammad Galadi. Ko wani program da za mu fara wanda da izinin Allah da Allah ya ɗauki nauyin da duk wani magajiyanci da Allah ya sa yana cikin wata jaraba ta rashin lafiya ko ta lalurar rashin hidimar yau da gobe, ya yi tanadi, ya shiri. Kuma idan muka fara ga waɗannan ƙananan hukumomi na tallafin da zai ba da, za mu kira ka, ka zo ka gani, a ɗauka duniya ta gani ta san da mun shirin yaƙin neman zaɓen His Excellency Ambassador Abubakar Hussein Moriki.
Na'am. Baya gare shi, Zan so sanin shin ko akwai wani tabbaci da ke gare ku na cewa in Allah ya so ya yarda, kasancewar irin taimaka ma al'umma da shi ambasada yake yi kamar yadda ka bayyana, kana ganin shin jam'iyyar APC za ta yarda ta tsayar da shi ambasada?
Da izinin Allah, da yadda Allah, muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala a da yankin Zamfara ta Arewa yanzu dai a jam'iyyar APC. To ni ban ga wani ɗan jam'iyyar APC ba wanda ya quality ɗinai da experience ɗinai gwargwado wanda ya kamata jam'iyyar APC ta jiha ta tsaida wanda ya wuce His Excellency Alhaji Abubakar Hussaini Moriki.
Na'am. Wasu za su ce a lokacin da yake mulki, a musamman a majalisa, mun san da cewa ya wakilci. Na'am. Za a so sanin shi menene dan majalisa ya kafa waɗanda zai zama zakaran gwajin dafi ga musamman al'umma na su yunkura su zaɓe shi. Za ka iya bayyano mana wasu abubuwa da shi?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Haga na farko, a ƙaramar hukuma ta mulkin Shinkafi da kuma Zurmi inda ya wakilta, akwai gajiyayyi waɗanda lokacin ai ba su injimin niƙa, akwai waɗanda aka ba motoci don su je su samu abin da sun ka ci, akwai waɗanda aka ba babura, akwai waɗanda aka ba jari su su yi sana'a, akwai waɗanda aka ba tallafin noma. Akwai wurare ma da dama waɗanda ƙananan hukumomi inda ya gina wurare na mahaihuwan mata inda aka samu haihuwa ga waɗanda ƙananan hukumomin.
To za mu iya cewa wani kira ke gare ka ga al'ummomin yan ƙananan hukumomin Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji da kuma Ƙauran Namoda?
To kira na gare su, su tsaya, su auna, su dibi cancanta, su dibi abin da ya kamata. Shi a kira na zuwa ga ƙananan hukumomin ga guda huɗu: Ƙaura, Zurmi, Shinkafi, Birnin Magaji.
Na'am. Kamar ya abubuwan da ya kamata?
Abubuwan da ya kamata shine, kamar yadda ka tambaye ni, akwai 'yan takara. Akwai 'yan takara daban-daban. Yanzu haka akwai wanda takara ya kai, jama'a ya ka nema. Ka buga mai waya bai ɗauka. Na farko kenan. Na biyu, idan ka gane shi kuma ka gaisa, zai an sama ciki ciki, kuma al'umma ya ka nema. Yanzu haka akwai ɗan takarar da ni nika samu ma labari wasu sanata ya ka biɗa, in ka buga mai sai ce, ya za ka zo ku tsarge ni ko dan na shigo siyasa? To ka shigo siyasa, in baka so a tsarge ka, wacce ka shigo siyasa? Ai ba siyasa ɗaya ba ma, akwai mu'amala da dole sai kai hankuri da al'umma in dai har kana son buƙatar ka cika.
Magana ɗaya ne shi, masu shirin su taɓa shi, to su sani da shirin shi.
Kyautatuwar hulɗar zamantakewa da yaɗuwar yabanya ƙwarai mai ɗorewa tabbatacciya ce a dausayin ƙauna, aminci da adalcin kula da juna bisa bai ɗaya. Bisa haka ne, a madadin shugabanni da membobin ƙungiyar Zamfara North in Support of Ambassador Hussaini Abubakar Moriki for Senate 2027 Door to Door Campaign Mobilization ke ba da cikakkiyar goyon baya da haɗin kai ga Ambassador Hussaini Abubakar Moriki bisa ƙudurinsa na neman tsayawa takarar sanatan Zamfara ta Arewa. Al'ummar Birnin Magaji, Zurmi, Ƙauran Namoda da Shinkafi, ga ɗanku mai kula da lalurar kowa bisa bai ɗaya ga dangi da sabba da 'yan uwa, yana ƙarfafa kishi musamman ga ayyukan al'umma. Tabbas idan ya samu dama, yankin Zamfara ta Arewa za ta samu gagarumar ci gaba da ikon Allah. Ƙungiyar Zamfara North in Support of Ambassador Hussaini Abubakar Moriki for Senator 2027 Door to Door Campaign Mobilization na roƙon Allah da ya baiwa Ambassador Hussaini Abubakar Moriki ƙwarin gwiwa da hikima tare da samun nasara a wannan ƙuduri nasa domin samun ci gaba a yankin Zamfara ta Arewa. Wannan saƙo ne daga shugabannin ƙungiyar Zamfara North in Support of Ambassador Hussaini Abubakar Moriki for Senator 2027 Door to Door Campaign Mobilization.
Magana ɗaya ne shi, masu shirin su taɓa shi, to su sani da shirin shi.
A kawo yanzu ita wannan ƙungiya mun gani a kafafen sada zumunta ta social media har ma sun fara tallata shi ambasada. Mun ga jingles ɗinsu da ke ta yawo a na fatan alkhairi ga shi ambasada. Shin shi ambasada yana da masaniya da wannan ƙungiya?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske yana da masaniya. Ai duk abun da za ka yi, in kana son ka ci riba ta ka ci unhwani ne har ka ja wasu al'umma sanadiyar ka su ci, sai ka fara hassasa shi daga face on the ground, daga ƙasa za ka fara, kamar gini ne za ka fara. Mun azo wannan ƙungiya da muka shirya ta, muka so muka yi meeting, muka zaƙulo mutane guda goma goma a kowace ƙaramar hukuma guda huɗu da muke da ita Zamfara ta Arewa. Da muka gama, muka yi tafe, muka yi komi, muka kira His Excellency Ambassador Abubakar Hussein Moriki, muka ce Allah shi taimake ka.
Mun hasasa ƙungiya don neman yaƙin neman zaɓen ka na hituwa takarar sanata da kai saboda kyautata ma al'umma da mutunta musu da daraja musu. Shi na sa muka ga ya dace mu hito mu ma a ƙananan waɗanga hukumomi, mutanen da muka mu'amala da su da mutunta kowace ƙaramar hukuma, muka zaƙalo mutum goma goma, muka ce to ga manuhohin mu, ga shirin mu. Yanzu magana gada ne kai ma, wallahi akwai wani dattijo da ƙaramar hukumar Birnin Magaji ce bai taɓa ganin Abubakar Hussein Moriki ba, amma alhairai ne da mutunta mutane, daraja su, wallahi yana sha'awa ta, kuma ya kamata kujerar nan ta koma daga wannan yanki namu.
Na'am. To idan Allah mai kowa mai komi ya ƙaddarta aka tsayar da ambasada a Hussaini Moriki, wani tabbaci za ku bashi na cewa ita wannan ƙungiya za ta yi shiga ta ko'ina lungu da saƙo na waɗannan ƙananan hukumomi da zai wakilta wurin taimaka mashi?
To ka san dama an ka ce ma mutum yana da ilimi, yana da experience. Duk damar da Allah ya bashi, kwamitota gare na ƙananan hukumomi guda huɗu masu adalci, masu kamanta, waɗanda abubuwan duk da zai raba su kai ga hannun al'umma. Yana zaƙulo mutane masu himmanci, masu girma ga waɗannan ƙananan hukumomi, ya naɗa kwamiti ya hannunta masu, abu kaza a kai shi wuri kaza, abu kaza a kai shi wuri kaza. Allah sa ya isa. Haka yake secretary tai, haka yake tsarin abubuwa ne, ba haka ɗaya zai ta ya miƙa mun gaice bai wannan. Duk abin da zai ba sai ya tabbatar da izinin Allah da yadda Allah ya kai inda aka buƙata don a gane manuhohi ne na alheri.
Na'am. To daga ƙarshe, wani fata wannan ƙungiya ke ma shi ambasada Hussaini Moriki?
To fatar da wannan ƙungiya kamar tana roƙon Ubangiji Allah, wannan kujera da yake nema, in ita alkhairi Allah ka tabbatar mashi da ita, in kuma ba alheri ba ce Allah ya sauya mashi ita ya kawo mai wadda ta fi zama alkhairi da mu da dukkan al'umman yanka Zamfara ta Arewa gaba ɗaya.
Na'am. To muna godiya.
Masha Allah.
Za mu so su ƙara sanin sunan
Sunana, sunan wannan ƙungiya Zamfara North in support of His Excellency Ambassador Abubakar Hussein Moriki Door to Door Campaign Revelation 2027 for Senate.
Na'am.
Magana ɗaya ne shi, masu shirin su taɓa shi, to su sani da shirin shi.
Kyautatuwar hulɗar zamantakewa da yaɗuwar yabanya ƙwarai mai ɗorewa tabbatacciya ce a dausayin ƙauna, aminci da adalcin kula da juna bisa bai ɗaya. Bisa haka ne a madadin shugabanni da membobin ƙungiyar Zamfara North in Support of Ambassador Hussaini Abubakar Moriki for Senate 2027 Door to Door Campaign Mobilization ke ba da cikakkiyar goyon baya da haɗin kai ga Ambassador Hussaini Abubakar Moriki bisa ƙudurinsa na neman tsayawa takarar sanatan Zamfara ta Arewa. Al'ummar birnin Magaji, Zurmi, Ƙauren Namoda da Shinkafi, ga ɗanku mai kula da lalurar kowa bisa bai ɗaya ga dangi da sabba da 'yan uwa, yana ƙarfafa kishi musamman ga ayyukan al'umma. Tabbas idan ya samu dama, yankin Zamfara ta Arewa za ta samu gagarumar ci gaba da ikon Allah. Ƙungiyar Zamfara North in support of Ambassador Hussaini Abubakar Moriki for Senator 2027 Door to Door Campaign Mobilization na roƙon Allah da ya baiwa Ambassador Hussaini Abubakar Moriki ƙwarin gwiwa da hikima tare da samun nasara a wannan ƙuduri nasa domin samun ci gaba a yankin Zamfara ta Arewa. Wannan saƙo ne daga shugabannin ƙungiyar Zamfara North in support of Ambassador Hussaini Abubakar Moriki for Senator 2027 Door to Door Campaign Mobilization.